ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddare mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin, wadda yake 4 ga watan 6, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi muwafaƙa da 24 ga watan 11, miladiyya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na dattijon malami Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahli Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, shi marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya ƙaddare shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu, khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, in ba manta ba, sati da ya gabata ko sati 2 can da suka gabata, ko rana ya ta yau ba mu yi ba saboda wata larura da ta gitto. Da mun karanta fasali da yake magana al'imanu bin rusul, wato imani da manzannin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. To, a yau darasinmu na 9 za mu tashi alfaslu tasi', fasali na 9. Shi kuma wannan fasali yana magana al'imanu birisalihi ko birisalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato imani da manzancin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yu'min al-muslim bi anna an-nabiyya ummi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Hashimi al-Quraishi al-Arabi al-Manhadri min salabi Ismail bin Ibrahim al-Khalil alayhi salam huwa Abdullah wa rasulahu, arsalahu ila kaffati an-nas, ahmarahum wa abyadahum, wa khatama bin nubuwatihin nubuwatin wa birisalatihi risalat, fala nabiyya ba'dahu wala rasul, ayyadahu bil mu'jizat wa faddalahu ala sa'iril anbiya kama faddala ummatahu ala sa'iril umam. Abinda dai ake faɗa shi ne, Wato musulmi zai yi imani da cewa lalle Annabi Muhammadu ummi, wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, shine Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib, Bahashime, Baƙureshe, Balarabe, wadda ya gangaro daga ainihin tsatson Ismail ɗan Ibrahim, badaɗin Allah. Huwa Abdullahi, shi bawan Allah ne, wa rasulahu, kuma manzonsa ne. Arsalahu ila kafatin nasi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan al'umma, ahmarahum wa abyadahum, farinsu da baƙinsu. Wa khatama bi nubuwatihi nubuwat, kuma Allah ya cika dukkan wata annabta da annabtarsa, ma'ana babu wani annabi bayansa. Wa bi risalatihi risalat, Allah ya cika dukkan wani saƙo da saƙonsa. Kaga bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba da saƙo, Alƙur'ani ya sauko, an gama, to babu wani mai raya cewa akwai abin da aka bashi kuma. Duk wani wanda ya ce ma an bashi wani abu, to ƙarya yayi, saboda Annabi Muhammadu shine na ƙarshe sallallahu alaihi wasallama, shine wanda aka aiko a ƙarshe, littafinsa shine na ƙarshe, manzancinsa shine na ƙarshe. Sannan fala nabiyya ba'dahu wala rasula, babu wani annabi da zai rai shi annabi ne, babu wani manzo da zai rai shi manzo ne bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya raya, ƙarya yake yi, shi ba annabi ba ne. Ayyadahu bil mu'jizati, Allah ya ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'jizozi. Wa faddalahu ala sa'iril anbiya'i, ya kuma fifita shi akan dukkan annabawa. Annabi Muhammadu, annabawan da manzannin ya fifita shi akan su baki ɗaya, bare kuma sauran gama gari. Manzon Allah darajarsa da girmansa ya wuce kowane irin halitta da Allah ya yi a bayan ƙasa. Tunda ya wuce annabawa da manzanni, mai kuma ya rage? Ba wanda ya rage. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai fi shi ba. Sannan ya ce kama faddala ummatahu ala sa'iril umam, kamar yadda kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka zanto mu ne mafifita ga sauran al'umma. Ka duba darajar ta Annabi ha ta shafe mu, mu ma sai Allah ya mana daraja fiye da sauran al'ummu gaba ɗaya da suka gabata. Da muka zamo me? Muka zamo mutanensa, muka zamo al'ummarsa, sai muka zamo mu ma muna da daraja wadda ainihin mun fi wa'yancan al'umma da suka gabata. Shi yasa Alƙur'ani ma Allah ya yabe mu ko? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haka ne ko? Kun kasance mafificiyar al'umma wanda aka fudda su daga cikin mutane. Me yasa kuka samu wannan fifitayya da daraja? Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da mummunan aiki. Kaga ashe ayi shiru a zanna ba a wazantar da mutane, ba a karantar da su, ba a gaya musu gaskiya, ba ci gaba ba ne. Ba amsa wannan kiran ba kenan. Su al'ummar manzon Allah da wannan suka fi wa'yancan al'umma da suka gabata. Suna hana mutane mummunan aiki, suna kuma umurtar su da kyakkyawan aiki. Shi yasa suka samu wannan daraja da Allah ya ba su. Sannan kuma sai ya ce farada muhabbatahu wa aujaba da'atuhu, an kuma farlanta kaso manzon Allah, dole ne, tilas ne kaso Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an wajabta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Idan aka ce da'a, yi na yi, bari na bari. Idan Annabi ya ce mu yi gabar, to mu nufa. In ya ce mu juyo, mu juyo. In ya ce mu tsaya, mu tsaya. Duk abin da manzon Allah ya umarce mu, ba a ainihin saurarawa da wata magana kuma in ba ta Allah ba, don ta Allah ita ke takatawa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma da zarar Allah bai faɗa ba, manzo ya faɗa, magana ta ƙare, sai bi.
Sannan sai ya ce wa alzama mutaba'atahu, kuma an lizimtar da mu bi manzon Allah. Ba wadda aka lizimta mana mu bi shi dole tilas sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zaka ga an masa da'a ko an bi shi, to ya bi Annabi. Idan bai bi Annabi ba, ba kai ba shi, ko raba hannun riga, ma'ana kun yi hannun riga da shi. Saboda me? In ya bi manzon Allah, dalilin da'a da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma sai ka masa da'a, sai ku haɗu ku tafi me zuwa ga da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa khassahu bi khasa'isin, an keɓe shi da wasu keɓantattun abubuwa, lam takun li ahadin siwahu minha, wadda ba a ainihin keɓance wani ba in ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Alwasila wal kautsar, ya samu wasila tsalanta, wal kautsar, an keɓance shi da ainihin ruwa, tafkin da za a sha ranar tashin alkiyama. A aya a sura guda ko inna atina kal kautsar. Sannan wal haud, Allah ya kuma keɓance shi da samun wani tafki da al'ummarsa za su gangaro su sha wannan. Da ranar tashin alkiyama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su gangaro wajen shan wannan tafki ɗin, amma ana koran 'yan bidi'a. Domin lokacin da za a taho ana zuwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana halumma alayya, halumma alayya. To idan 'yan bidi'a suka gangaro, 'yan ƙari cikin addini, sai a ce masa bal innahum ghayyaru wa baddalu dinaka min ba'dik. Wayannan al'umma sun canja addinin ka fa, sun yi ƙari, sun yi daɗi, sun yi gyara. Sai manzon Allah ya ce fasuhuqan, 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 nesa da ni, nesa da ni, nesa da ni. Aga duk wani man da zai ce ma yana rai yana son manzon Allah, shi ba bidi'a zai yi ba, ko kuwa ba zai ƙara addini ba. In dai ya ce shi masoyin Annabi ne, to zai tsaya inda Annabi ya ce ya tsaya. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma, ya ce an ce nan za ka tsaya, to in dai kana son sa ɗin, ba faɗa kake da baki ba, to tsayawa za ka yi, ba ka masa ƙari, domin kai ƙari ranar korarka za a yi, ba kai ba tafkin. Tashe faɗa da baki ba shi ne ba, a aikace shi ne. Ko kalmar shahada ne mutum ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga musulunci ko? Me zai tabbatar da cewa lalle musuluncin yake? Aikin musulunci. A ga duk wani aiki na addinin kuma yana ta aikatawa, da shi ake yi, komai ana yi da shi, to shine. Amma ya ce la ilaha illallah, sai je ya zanna, zo ka yi sallah, mai ce ba wani matsala, ina musulunta, ina ka musulunta, to baka sallah kuwa, ba musulunta ba, ko kuwa? To ka ce kana son manzon Allah, kai masoyin manzon Allah ne, haka na ce wani baya son manzon Allah, amma annabin ya ce kar ka yi kaza, ka aikata, kar ka ƙara masa addinin da ya zo da shi, ka ƙara, to ina soyayya take? Babu soyayya a gurin. Ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Ko kana bayyana kana son Allah, kana ƙaunar Allah, kana son manzon Allah sallallahu, amma kana saba masa. Ai shi wanda yake son mutum, yake son wanda yake so, to da'a yake masa. Da ya ce bari, sai ya bari. Amma ba ce an ce fa Annabi ya ce kar ai kaza, ka ce ko shi din ya dawo ya ce za a bari, ni ba zan bari ba, kuma ka ce kai masoyinsa ne, ina soyayya take? An faɗa a baki ne, gaɓɓai ba su yi aiki ba. Allah ya sauwaka. Sai ya ce wa khassahu bi qada'a, sai ya ce wa muqaman mahmudan, ko nan ne ba, wal muqaman mahmuda, kuma Allah ya bashi matsayi wanda yake godajje. Wa zalika li adillatin naqliyya wal aqliyya al atiya. Wannan abin da ake gaya mana saboda hujjoji da za su zo mana na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da zai zo mana na hankalci. Amma misali, in kana da ƙwaƙwalwa mai ganewa sai ka fahimta. To na farko, abin da ya shafi al'adilla al'aqaliyya, na ɗaya ce shahadatuhu ta'ala wa shahadatu mala'ikatihi lahu alaihi salam bil wahayi. Shaidar da shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi da kansa, da shaidun da mala'iku suka yi da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi, fi qaulihi ta'ala Inda Allahu subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Nisa, sai ya ce, "Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bi ilmi, wal mala'ikatu yashhadun, wa kafa billahi shahida." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Lakinillah," sai dai Allah maɗaukakin sarki, yashhadu, yana shaidawa, bima anzala ilaika, da abun da ya saukar gare ka, anzalahu bi ilmin ko bi ilmi, Allah ya saukar da shi da saninsa. Haka nan wal mala'ikatu yashhaduna, su ma mala'iku sun shaida haka. Ha, to ba mala'ika Jibril shi ke kawo masa wa'azi? In ya kawo kuma, duk lokacin da zai wuce wa'yansu cikin mala'iku sai sun ce masa me? Ma za anzala rabbukum, mai ubangijinku ya sauka? Sai ya ce da su, alhaqqu, gaskiya. Kaga sun shaida kenan. Sai ya ce, wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zanto shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya ce, ikhbaruhu ta'ala an umumi risalatihi, ba da labari da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga gamewar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khatama nubuwatahu, da kuma cikamakin annabtarsa ko cikon annabtarsa, wa wujubu da'atuhu, da kuma ba da labari da aka yi na wajibcin a masa da'a, wa muhabbatuhu, da soyayyarsa. Dole ne ka yi wa annabi da'a, dole ne ka so annabi matuƙar ka zama musulmi. In ka ƙi shi, to ka koma gefe. Wa kaunuhu khatimun nabiyyina, da kuma kasancewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, fi qaulihi jallat qudratuhu, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana har yanzu a Suratul Nisa, ya ce, "Ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasulun bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum." Allah madaukin sarki ya ce, "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane kaf." Kaga ba ware kowa ba kenan. Shi yasa zai nuna ma saƙon annabi na waye? Na kowa da kowa ne. Su annabawa da suka gabata ana ware wa'yansu, wani annabin a bashi wani gefe ta wa'azi, ko wani annabin yana wani sashi. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ga al'umma gaba ɗaya. Qad ja'akum, wato ya ayyuhallazina amanu qad ja'akum rasulun bil haqqi, haka ne ko? Lalle Allah, yau ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ja'akum rasul, haqiqa manzo ya zo muku, bil haqqi, daga ainihin da gaskiya, min rabbikum, daga ubangijinku. Don haka fa aminu khairan lakum, ku yi imani, shine mafi alkhairi gare ku. Ya sake gaya mana har yanzu a Suratul Anbiya, ya ce, "Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir." Allah ya ce, "Ya ahlal kitabi," ya kuma abota littafi, Yahudu da Nasara ke, "qad ja'akum rasuluna," haqiqa manzon mu ya zo muku, inji Allah subhanahu wa ta'ala, "yubayyinu lakum ma ala fataratin min ar-rusul," yana bayyana muku a lokacin da kuka yi fatarar samun dan sako, babu manzo, ba mai muku wa'azi, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, don kar ku zo wata rana ku ce ai ba wani mai gargaɗi da mai wa'azi da ya zo mana, ba wanda ya zo mana albishir in mun yi kaza za mu shiga aljanna, in mun yi kaza kuma za mu shiga wuta, ba wanda ya gaya mana. Don haka aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, to haƙiƙa tabbas mai fa albishir ya zo, mai gargaɗi ya zo. Kaga an yanke hujja. Yau kuma ya haka mai ko? To. Ta bashirun wa nazirun, ina ganin kaka. Wa fi qawlihi, kuma inda Allah madaukin sarki ya sake faɗa mana, wato a cikin Suratul Anbiya, yake gaya mana, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," ba mu aiko ka ba sai dai jin kai da tausayawa ga dukkan talikai. Ashe annabi zuwansa sallallahu alaihi wa sallama jin kai ne ga bayi, tausayawa ne ga bayi, saboda zuwansa shi zai haskaka maka abunda za ka aikata domin samun rahamar Allah ranar tashin alkiyama. Don haka shi yasa ya zanto me Zuwansa ya zanto ainihin tausayi da jin kai ga bayin Allah. Hakanan wa fi qawlihi, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Juma'a, yana ce: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa allazi, shine fa wannan da ba'asa fil ummiyina, ya tayar cikin waɗanda suke ummiyai, ma'ana wadda ba su iya karatu da rubutu ba. Me ya tayar musu? Rasulan, ya aiko musu manzo. Minhum, daga cikinsu kuma, ba wai daga wata ƙasa aka taso musu ba ko wata halitta aka kawo musu ba. Da ya zo ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, yana fayyace musu su. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga shirka, bid'a, duk wani kurafat, ƙaryace-ƙaryace gaba ɗaya. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su wato littafin Allah da hikima. Malamai suka ce alhikima shine hadisansa da yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu, ko da sun kasance da min qablu, kafin zuwansa, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyaniya. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haske ya zo, ilimi ya zo, wayewa ta zo. Wato duk wata wayewa da kake ji a duniya ba wacce ta kai ta Alqur'ani. Idan ka san wayewa ta Alqur'ani, to ka kama ta Yahudu da Nasara, ka bata. Ba ci gaba ka samu ba, ci gaba ne na mai tonon rijiya. Ana yin ƙasa ana lumewa, ana ce an ci gaba. Ita ce irin wannan ci gaban. Amma ci gaba wacce take ingantacciya, karɓaɓɓiya, ita ce ta Alƙur'ani. Babu wani abun da zaka neme shi Alƙur'ani ka rasa shi, saboda ya zo da komi, halittar farko da ƙarshe, abun da zai faru tun farkon halitta har zuwa ƙarshe, da zaman da za a yi a lahira, da komi, abun da za a samu a gidajen gaba ɗaya, babu abun da ba a faɗa ba. To menene ya rage? Ba abun da Alƙur'ani ya rage. Sannan ya sake gaya mana wa fi qaulihi tabaraka wa ta'ala, faɗin sa ha yanzu mai girma da ɗaukaka a cikin suratul Fatah, ya ce Muhammadur Rasulullah. A ƙara gaya maka manzon Allah fa manzo ne. Muhammadu manzon Allah ne. Bayan annabin Allah ne, manzon Allah ne. An turo shi yayi wa'azi, yayi gargaɗi, ya karantar da al'umma. Ya sake gaya mana har yanzu a cikin suratul wato Furqan, ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Sarki ya tabbatar wa wanda nazzala al-furqan, ya saukar da mai rabe ƙarya da gaskiya, shine Alqur'ani, gawa ala abdihi. Waye abdihi? Yani ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba shi wannan abun da aka saukar liyakuna lil alamin nazira, don ya zanto abun gargaɗi ga talikai baki ɗaya, da mutanenmu da aljanunmu baki ɗaya. Alqur'ani ya sauko domin a karantar da mu, a fahimtar da mu, a ganar da mu abun da zai amfanar da mu. Allah ya sake gaya mana har yanzu a cikin suratul wato Ahzab, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, annabi bai zama uban ɗaya daga cikin ku ba, wato uba na ma'ana, amma uba ne uba na haƙiƙa, amma uba ne na ma'ana ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam uban talikai ne baki ɗaya, amma ba shi ya haife mu ba, haihuwa ta da aka sani, haihuwa adatan, amma uba ne na gaba ɗaya. Sai ya ce kuma liyakuna rasulan, don ya kasance manzo, ai walakin kai Rasulallah, sai dai shi manzon Allah ne, sannan wa khataman nabiyyin, cikamakin annabawa ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, babu wani annabi bayansa, daga shi an rufe sako. Allah ya sake gaya mana a suratul Qamar, yake cewa iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Yace tashin alkiyama ta zo fa. Me ne alamata? Wan shaqqal qamar, wata ya tsage. Lokacin da suka yi hujjatayya ko kuma kafirai suka nemi a ainihin Nuna musu wata aya. Wace irin aya? Ma'ana suka ce, idan kai annabin Allah ne, muna buƙata mu ga watan nan ya tsage. In ya tsage za mu yi imani. Aka ce watan sai ya rikikikiki, sai ya tsage kashi biyu. Wannan tsagin yayi nan, wannan yayi nan. Sun gani ba su gani ba? Suka ce eh, lalle mun gani, amma dai bari ƴan ƙauye su shigo tukun su mu gaci, mu ji su ma sun ga hakan ko kuwa. Ƴan ƙauye gari na wayewa suka shigo, tun ba tambaye su ba suke ba da labari, kun ga abin da muka gani kuwa? Buɗar bakin wanda suka ce ai hakan, sai suka ce, oh, sihirin nasa ha ya je gurin ku kuma. Kaga an bijire kenan fa. Yawwa, an nuna ba za a yi imanin ba kenan. Allah ya sauwaka. Shi yasa wato idan mutum abincin wuta ne, ba wazin da zaka masa ya ji. Duk abin da ya tambaye ka, ka bashi dalilin, ba fa yadda zai yi ba, wai ne ma yake kure ka kawai, ya ga ka kasa shi kenan. Amma in zaka gaya masa, ba yadda zai yi ba. Allah ya sake gaya mana wato a cikin Suratul Kautsar. Allah madaukin sarki ya ce, inna a'tainaka al-kautsar, haƙiƙa mu muka baka al-kautsar. Wasu suka ce alkhairi mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tara masa alkhairai daram, ba su da iyaka. Ya sake gaya mana, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai baka kuma yardar da kai, bayan ya baka ya yardar da kai abin da ya baka din. Allah ya sake kaya mana har yanzu, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, tayi ubangijinka ya tada ka a matsayi wanda yake ainihin godajje ranar tashin alkiyama. Qauluhu subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara gaya mana, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Muna magana akan wato imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, kuwa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. To ashe in ka lura, da'a da manzon Allah, da'a wa Allah tana gwame da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da duk ka yadda da abun da Allah ya ce, kace baka yadda da abun da manzon Allah ya ce ba, to an yi baya ba zani, baka yadda da su gaba ɗaya ba. Domin wawul ataf da aka kawo, wa ba ce summa ba ma, ba ce wa ati'ullaha summa ati'ur rasula ba, sai aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula. Dan fata an fahimce ni. Akwai bambanci tsakanin ka ce summa da wa. Yanzu a Hausance sai na ce ma Abubakar da Umar sun zo, ai hankalinka ka nuna ka gane ne tare suka taho, sun zo ne ba su same ni ba misali, ko ba su same ka ba. Amma sai na zo na ce maka Abubakar ya zo, sannan kuma sai Umar ya zo, to kenan ba tare suka zo ba, Abubakar ya zo sannan ya tafi ko? To wannan agwame suke. Kawa Allah da'a, kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Duk lokacin da annabi ya faɗa kace baka yadda ba, amma ka yadda da na Allah, to baka yadda da su ba gaba ɗaya. Dole ne kawai ka yadda da abin da Allah ya zo da shi, ka yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa qawluhu, faɗin sa madaukakin sarki ce, qul in kana aba'akum ko aba'ukum wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri fi sabili ko fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'akum, in iyayenku sun kasance, wa abana'akum, da ƴaƴanku, wa ikiwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matattakinku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyarku da kuka tara kuka taskance, wa tijaratan takshawna kasadaha, da kasuwancinku kuna tsoron tasgaronsa, wa masakinun tardawnaha, da gidajen da kuka yi kun yadda da su, suka zanto ahabba ilaikum, sun fi soyuwa gare ku, minallahi wa rasuli, wato sun fi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzonsa. Ma'ana kun zaɓi nan abubuwa da aka lissafa gaba ɗaya, kun watsar da Allah da manzonsa, su suka fi muku.
Suka fi muku wa jihadan fi sabili, suka kuma ku fita ku yi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Sai Allah ya ce fatarabbasu, ku yi ta zama hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Tun da aka je aka ce to kai, aka juya ma baya, ai ka sa akwai magana a ƙasa ko? Ba wai kai an yarda da kai ba kenan. Na ce ka tashi kai ka ƙi ko? To ci gaba. Eh, mutum ne fa wannan yake gaya maka, ba wai na magana Allah ba ma tukun. Dan adam ne ya gaya ma haka. Kai ka san tunda ya ce ci gaba, ya shiru ya tsume ya ƙyale ka. To ka san in ka ko ci gaban ko zaka ga abin da ba za ka ji daɗi ba ko? To irin ta ne Allah ya yi. In ɗan adam ya ma haka ma kana tunanin akwai abin da zai ma, bare kuma Ubangiji mahalicci. Ya ce fatarabbasu, ku yi ta zama hatta ya ce Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarin da zai same ku na halaka. Allah ya sauwaka. Wa fi qawlihi, faɗin sai ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kun kasance mafi alkhairin al'umma wa'anda an ka hudda su daga cikin mutane. Wato kun zama mutane ne na ƙwarai, mutane na kirki. Ashe in kaga al'umma Annabi Muhammad sun lalace, ba su ɗauko hanyar da aka yi musu aka yi su domin ta ba, ko kuwa ba su biyo hanyar ba, tunda aka ce su zaɓaɓɓun mutane ne, su ne mafi alkhairi. To amma kuma abun bakin cikin sai zanto tsiyatakun da ake yi wa'yansu a yanzu sun fi ma na wata al'ummar. Al'ummar ma musamman wa'yanda suke musulmai. Ka ga wata tsiya da wata shegantaka dogon musulmi za a koya. An lalace ko ba lalace ba? An lalace. Ya kamata kafiri shi ya kamata ya shigo muku da abin da za ku koya na tsiya. Sai ya zama na wata tsiyar gun musulmi za a koya, kafirin baya yin ta. Abun bakin ciki. Ka je inda musulmi suke zalla, sai ka ga rasa kunya da rashin hankali da tsiya da ake ba a yin sa a ɓangaren kafirai. Ko ba haka ba ne? Renin wayo da rena manya da wulaƙanta manya sai ga wurin musulman yafi. Wasu sun waye sun ci gaba. Har ka ji yaro yana ce ni ba uban da ba tsohon da zan ɗaga wa ƙafa. Duk wanda ya masa zai masa shi. Wanda kuma wajen musulmai nan aka fi sanin ɗabi'u kyawawa, kyakkyawar tarbiyya, a yi koyo, saboda dalilin ma kyawawan ɗabi'unku ya sa wani ya zanto mutumin kirki har ya musulunta, ko? To sai zama musulman sun zama watsatsu. To gaya mini in ka karantar, wa zai zo kuma ya ce zai ɗauki ɗabi'ar ka ya zama mutumin kirki? Tunda kana watsa sai ga shi inda yake ɗin ma ba a yi irin wannan tsiyar da ake ba, to ya zai zo gurinka? Sai ga nasa ya fi kyawu. Wanda kuma mu'amala kyakkyawa da ainihin tarbiyya kyakkyawa ana tsammanin ta gun musulmai, kuma na ake ƙoƙarin a kwaikwaye ta, ta zamo karantarwa ga wani wadda zai zamo mutumin kirki nan gaba shi ma, saboda kwaikwayonka da zai yi. Sai ga abin da kake yi na tsiya shi baya yin sama, gashi kuma ba addini na kirki ya riƙe ba. To kaga baka wa'azantar ba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sannan sai Allah maɗaukin sarki ya sake gaya mana, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka nan Allah maɗaukin sarki ce haka nan muka sanya ku wato al'umma wacce take matsakaiciya, ba don komai ba, litakunu shuhada'an 'alan nasi, don ku zanto ku ne masu ba da shaida akan al'umma. Ha, ai za mu ba da shaida ko kuwa? Domin Alqur'ani ya ba mu zamanin Annabi Adam, ya ba mu labari, Annabi Nuhu, annabi waye, annabi waye, annabi, duk ba mu ji shi Alqur'ani ba? Mun ji, manzonmu ya karantar da mu, za mu ba da shaida a kai. Mu ce lallai Alqur'ani ya karantar da mu, annabi wane yayi kaza, ya faɗi kaza, mutanensa sun mayar masa kaza, annabi wane ma yayi wa'azi, mutanensa sun ce da shi kaza, wasu sun amsa, wasu sun ƙi yadda. Tiryan tiryan za mu yi bayani. Sannan wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzon Allah sai ya shaida akan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, wadda suka amsa da wadda suka bijire, shi ma zai ba da shaida a kansu. Allah ya sake ce mana la ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa qawluhu la ilaha illallah, faɗin sa cewa babu abun bauta da gaskiya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul ga ya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, In kuntum tuhibbuna Allah, matuƙar kun ce kuna son Allah, to fattabi'uni, ku biyo ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka biyo ni, yuhibbukum, menene, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. In ya so ku kuma, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku. Ashe duk wanda ya ce yana son Allah zai bi wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai ƙaryata maganar Annabi ba. Annabi zai faɗa bai ƙibi in dai ya ce yana son Allah, to zai bi manzon Allah sau da ƙafa. Na uku cikin dalilai waɗanda suke annaqaliya, ikbaruhu sallallahu alaihi wasallam an nubuwatihi wa khataman nubuwati biha, ba da labari da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi akan cikar annabtarsa, ko mu ce akan cikar annabtarsa da cikarsa kuma da cikar annabtar da shi, ma'ana cikamakin annabawa ne. Wa an wujubi da'atihi wa umumi risalatihi, akan kuma ainihin wajibcin yi masa da'a da kuma gamewar saƙonsa ga ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Annabi dukkan al'umma an aiko shi zuwa gare shi, ba wayanda aka keɓe ko kaɗan. Fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi yake cewa: "Ana nabi la kadhiba, ana ibnu Abdul Muttalib." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne annabi, ba ƙarya ba ne, kuma ni ne ɗan Abdul Muttalib. Wa fi qaulihi, inda Annabi yake cewa: "Inni Abdullah wa khataman nabiyyin wa in Adama munjidalan fi menene fi dinatihi." Yace ni da kuke gani ɗin nan ne bawan Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Wa inna Adama, lalle Adamu, munjidatun fi dinatihi, shi ma yana cikin ainihin wato zurin al'umma ta ma'ana. Wa fi qauli, haka nan kuma, misli wa mislul anbiya'i min qabli, tamkata kamar tamkar annabawa ne da suka gabace ni. Ka misli rajul bani, wato rasul bani, rajulu bani baitan ko bana baitan fa ahsanahu wa jammalahu illa mawdu'an labnatan wahidatan faja'ala an-nasu yatufuna bihi wa ya'jibuna lahu wa yaquluna halla wada'at hazihi al-lubna. Tamkata ya ce kamar tamkar annabawa da suka gabata ne. Sai ya ce kuma kamar misalin mutum ne ya gina gida, kyakkyawan gida, bayan ya gina shi, fa ahsanahu wa jammalahu, ya kyautata shi, ya gyara shi, illa mawdu'an labanatan wahidatan, sai ya bar gurbi guda ɗaya inda ba a sa tubali, kamar tubali ɗaya. Yanzu sai ka ce guri ya bari bai sa block guda ɗaya ba. Fajammalan nasu yadufunahu, ko faja'alan nasu yadufuna bihi, sai ga mutane suna kewaye gidan suna duba: "Kai, tubarkalla, gidan nan yayi kyau, kai, alhamdulillah, wannan gida fa babu laifi, gida yayi kyau." Wa yujibuna lahu, ko suna ban mamaki na wannan gida, amma wa yaquluna, sai suna ce: "To halla wada'a hazihi lubna, to me yasa ba sa block ɗayan nan ba kuma aka bar gurbin haka? Ga gida yayi kyau amma ba a cika ta wannan guri ba, me yasa?" To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Fa ana lubna, ni ne tubalin, wa ana al-khatimal nabiyina, ni ne cikamakin annabawa." Wato da an bar gurbin babu annabi, gida bai gama haɗuwa ba. Ko an fahimci magana? Ka gina gida gashi da kyawu da komai, sai ka bar wata ƙofa. Ita ƙofar ba wani abu za ta bayar ba, ba ta da fa'ida. In ka rufe ta sai guri yayi kyawu. To sai baka rufe ta ba, kowa ya zo ya yi maganar ƙofar, kaga gida bai cika ba kenan. To da aka zo aka sa block kuma, sai kowa ya ce: "Kai, gida ya haɗu, alhamdulillah." To shine Annabi ya ce: "To ni ne wannan tubalin, ni ne aka rufe da wannan tubali." Don haka sai komai ya kammala kenan, ya zamo cikakke, ya zamo karɓaɓɓe wajen al'umma. Haka nan wa fi qaulihi, cikin faɗinsa ya ce: "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wadda raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai taɓa zama mai cikakken imani ba, hatta akunu ahabbu ilaihi, sai na zanto na fi soyuwa gare shi, min waladihi, fiye da ɗansa, Wa walidihi, da ainihin iyayensa, wan nasi ajma'in, kai sai ya fi so na fiye da yadda yake son al'umma gaba ɗaya. To wannan ne fa shine cikakken imani. Wadda duka ga an zagi Annabi, hankalinsa bai tashi ba, ransa bai ɓaci ba, an ƙwace 1000nsa, tashin hankali ya same shi, to an samu matsala ba. Ana riƙe 1000nsa zaka ji jaki wajen jama'a da al'umma, wayyo wane fa ya ci kuɗi na, wallahi tallahi kaza kaza, ni sai na ga abin da ya ture wa buzu na waye waye waye. Amma an zagi manzon Allah, an ɓatancewa addini, ko a ransa bai damu ba, sai shi ya je gamu da Allah. Ko ba haka zai faɗa ba? Kai ma ya kamata ka nuna iya abin da za ka nuna. Ko ɓacin ran ka nuna ka ji baka ji daɗi ba, ka yi abin da za ka iya. In kuma kana da hukunci da za ka iya yi kuma za ka iya yi, ko kuwa? Allah ya sauwaka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana so ka so shi so na haƙiƙa, na gani kashe ni. Haka ake so ka so manzon Allah. Ka san duk inda ka so mutum son gani kashe ni, wato ba abin da zai gifta ka bashi. Ko kuda kaga ya nufe shi, zaka ga zai cutar da shi, zaka ture shi. To haka ake so ka so manzon Allah, soyayya ta gaskiya, ba so na baki ba, ka ce kana son sa sannan kuma ya hana ka ce zaka yi. Wa qawluhu, faɗin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum yadkhuluna aljanna, kaf ku za ku shiga aljanna. Kaga da an yi shiru da lafiya lau kenan ko? Da wasu za su ci gara ɓasa ko kuwa? Tunda dukkan mu al'umma annabi ne, da kowa ma da kowa yanzu, da musulmi da mumini da addakari da shaidani da kowa ma ba al'umma annabi ba. To sai annabi ya keɓe wasu ya ce illa man aba, sai wanda ya ƙi. To a nan ne kaga za a rarrabe ai, ko kuwa? Yawa, zaka ga masoyin manzon Allah na gaskiya, zaka ga mai ƙarya. Masoyin manzon Allah wanda ya so manzon Allah, kaga shine wanda yake mumini musulmi mai imani, mai bin manzon Allah din sau da kafa, mai yadda da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mai yadda da hanin da annabi ya hana. Kaga shine mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka sai ya ce a menene hatta a yawa illa man aba, sai wanda yaki. Qalu, sahabbai kuma sun ji wannan kalma suka ce to waman ya aba ya rasul, wa zai ce a ce masa shiga aljanna ya ce ba zan shiga ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'a ne da kalal janna. Kaga an rabe kenan. Duk wanda ya min da'a ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mini shi kuma ya ki shiga aljanna da kansa. Ba wai wani ne zai hana shi ba. A'a, in annabi ya ce ga abin da aka ce a aikata, ka ci gaba da aiki iya iyawarka kuma. Ko ba haka ba? Domin duk wata ibada mutum zai yi iya iyawarsa ne. Ba za ka yi irin ta wani ba. Yadda wani zai dage, watakila kai dagewarka ba za ta kai haka ba. Allah kuma ya sani. Sai ka yi iya inda za ka tsaya. In aikin addini ne, ka yi iya linta ka tsaya misali. Wani kuma in ya zo sai ya ɗora kwano ko? Wani kuma in ya zo sai ya fenti, ya yi shimfiɗa, ya yi komi, ya kammala shi kuma. To haka aikin addini yake. In kuma ƙarfinka ya kai ka yi gaba ɗaya fa, sai ka yi. To masa gwargwadon iyawa kenan. Sai kuma ya sake cewa fi qaulihi innar risalata wan nubuwata qad inqata'at fala rasula ba'di wala nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar risalata wan nubuwata, tabbas in dai sako ne da kuma annabta, qad inqata'at, ya riga ya yanke, fala rasula ba'di, babu wani manzo da zai zo bayana, wala nabi, babu wani annabi da zai zo bayana, an gama. Da duk wanda ya ce an bashi wani salati bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da al'umma ya karanta, waye bashi to? Yawa, dai shedan ɗinka. Amma annabi ya riga ya karantar komi da ka sani, babu abin da ya rage. Tunda sai da ya tambayi sahabbai a hajjinsa na bankwana ko ya tara sahabbai yana ce hal ballagtu, na ida saƙo, shin na ida saƙo? Suka ce ballagta ya rasulullah, ka ida saƙo. Sai ya ce Allahumma fash, Allahumma fash, Allah ka shaida, Allah ka shaida na ida saƙo. Sai wani ya zo ya ce wai ya an bashi, annabi ya taso ya bashi salati ya zo da shi, wai ya kazatan ma dai ba ma cikin bacci ba, ƙuru da muzu.
Ka taɓa gani wanda ya mutu ya taso? Ko zamanin Annabi Isa ma da aka ce yana tada matattu, in mutu ya tashi ɗin, za a ga ya tashi ne ya koma, ko ba wata rayuwa zai sake ƙarawa ba. Allah ya sauwaka. To duk wanda ya irin raye wannan, irin wannan raye, shiriri ta ce, shirme ne kawai. Allah ya sauwaka. Wa fi qawlihi, ya ce: fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, utitu jawami'ul kalima, wa nusirtu bir ru'bi, wa uhillat liyal ghanaima, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, wa rusilat wa ursiltu ne ko wa ursiltu ila al-khalqi, na babu, wa ursiltu ila al-khalqi, wato khafatan, wa khutima biyan nabiyuna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa shida, wadda wa'yancan kenan ba su da shi, shi aka ba shi su. Ga su kamar haka. Yace na farko, wato utitu jawami'ul kalima, an bani takaitacciyar kalma. In aka ce jawami'ul kalma, in ya faɗi kalmar, idan aka samu malamai za su yi bayani, sai su yi littafi guda, jawami'ul kalma. Kamar yanzu wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo yake tambayan sa, ya ce: "Kai min wasiya ya Rasulullah." Me ya ce da shi? Sai ya ce da shi: "La taghdab." Yanzu wani ba kalma ɗaya ba ce? To in ka samu maluma masana, la taghdab ɗin nan suka yi shi, wataƙila in ba su yi kamar wannan littafin ba, su yi kusansa. Saboda in suka tashi tukun su yi shimfiɗa, meye ma fushin tukunna, ko menene fushi, a gama magana a kansa. Me illa fushi take kawowa, a yi magana a kansa. Sannan menene cin nasaran haƙuri zai kawo, wato rashin fushi, shi ma a yi magana. Kaga sai a yi littafi guda. Amma gashi kalma ɗaya ce, la taghdab. Ina gani kowa ma ya riƙe ta yanzu. Kalma guda ɗaya ce, ba ta da wani tsawo. To shine jawami'ul kalima. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Sannan ya ce wa nusirtu bir ru'bi, sannan kuma an taimake ni da ainihin firgitar da kafirai tun kamun in zo gurin su. Tun kamun na zo, da sun ji zan zo, to hankali ya tashi. Kaga in zuciya ta karye kuma an ci nasara. Da zarar zuciya ta karye, to an ci nasara kan mutum. Sannan sai ya ce wa uhillat liyal ganaimu, an halatta mini cin ganima, wanda da ba halatta wa waɗanda suka gabata ba. Su da in aka taro ganimar gaba ɗaya bayan an yi yaƙi, sai a ajiye ta guri guda, sai wuta ta zo ta cinye. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce in aka tara ganiman ayi rabiya, a bawa mahayi da dokinsa, a bawa wanda ya zo da ƙafa, sannan kuma akwai khumusi da za a yi aikin addini, akwai na Allah, akwai na manzo, kaza kaza, gashi nan dai a rarraba shi gaba ɗaya. Amma su da cinyewa kai wuta take gaba ɗaya. Kaga an taimake shi da wannan, su da babu wannan gare su. Sai ya ce kuma waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini kuma ƙasa ta zama ko ina masallaci ne tsarkakakke a gurina. Wannan bayanin kan na shayi ko? Na ce mutum iya jeji, in ya samu ‘yar dingarsa, ba manoma shinkafa ko mai ɗan faɗi hakan nan, wacce za ta ɗauke shi, sai ya yi alwala ya yi sallah, ko ba haka ba ne? Ya sake faɗawa ciki ya ci gaba da aiki. In wani lokacin sallan ya yi kuma, ya sake haurowa ya yi alwalarsa ya yi sallah, ya sake faɗawa aiki. To da can ba haka suke ba su. Kana hayin kanar can watakila kusa da zangin ma, in an kira sallah nan dole sai ka dawo ka yi sallah, sai ka shigo gari ka yi sallah, ka sake komawa. Ka ga aiki ne, ko ba haka ba ne jama'a? An ce kana so ka kai hala asar a gurin, sai ya zamana an kira azahar ka dawo. Yanzu dawowarka da komawarka, idan kunya ne, watakila ka rasa kunya sun kai 10. Maimakon in a nan ne za ka yi sallarka ka sake komawa, minti 20 watakila ya ishe ka. Amma zuwa da dawowa da yin sallah da komawa sai ya shafe wajen awa 1 ko sama da haka. To musamman inda kafa kake, sai wanda Allah ya azurta shi da abun hawa. To sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su sauƙi, ko ina kake kai sallah.
Hasali ma wataƙila in Allah ya taimake kana da makwabci, sai ku yi jam'i, ko kuwa ku samu ladar jam'i kuma tare. Wannan ya zo, wannan ya zo, mu haɗu mu yi sallah. Mun ga dama ma mu kira sallah juna su ji, mu ji juna. Wannan ya kira wannan, in an kira sai ya zo, shi ma wannan ya zo, sai mu haɗu mu yi sallar mu koma aiki kuma. To an sanya wa Annabi ƙasa ta zanto mai tsarki gare shi, ko ina masallaci. Sannan sai ya ce wa ursilat ko wa ursiltu kai ko ila kalki kafatan, ya ce kuma an aiko ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Wannan an min wannan arziki da shi, wadda da can annabi ɗaya yana wannan gefe, annabi ɗaya yana can gefe, wani annabi yana can gefe, kowa yana kiran al'ummarsa. Amma ni da aka zo sai aka ce gaba ɗayan mutane an aiko ne zuwa gare su, ba a yi wa wani annabi ba bayan ni. Sannan wa kutima bi annubuwata, an cika kuma annabta da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, haka faɗin sa tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad asa Allah, wa man ata'a al-amira faqad ata'ani, wa man asa amiran faqad amiri ko faqad asani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani, duk wanda ya min da'a, to faqad ata'a Allah, haƙiƙa yawa Allah da'a. To ashe lokacin da ka bijire wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ka bijire wa Allah. Sai mutumin da ya bijire wa Allah kuma ina ya kwana? Ba ku san gurin ba? Kafirci ya kwana mana, ko kuwa? A tawa fahimta fa, ban sani ba. Aka ce mutum ya bijire wa Allah, ya bijire wa manzon Allah, to a ina yake? Ya fita, baya kan layi. Sannan sai Annabi ya ce wa man asani faqad asalla, duk wanda ya saba mini kuma ya saba wa Allah. Wa man ata'a amira, duk ko amiri, duk wanda ya saba wa shugaba, amira ne ma ina ji ko, duk wanda ya saba wa shugaba, to faqad ata'a. Wa man ata'a al-amira ko, duk wanda ya wa shugaba da'a, to faqad ata'a ni, haƙiƙa ya min da'a. Kaga nan an ɗauko daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga jagorori kuma. Saboda kasancewar koda Annabi yana raye din, yakan haɗa runduna sai ce wane ku ne shugabansu. Kun fahimci magana yadda take? Wane ku kai ne shugaban wannan tawaga. Shi yasa a musulunci ko ku uku za ku yi tafiya, to ku sa wane shugabanku. A musulunci ba a tafiya kara zube, sai dai tafiyan ƴan rudu. Ko kuwa? Sai dai tafiyan ƴan rudu. Masu tafiya wasa ko masu tafiya kallon ƙwallo ko abin nan, ina ganin kan hawa mota ake kawai da ihu. Ko akwai shugaba ne shi ma? A suna tafiya da coach ko? Eh? Akwai shugaban ashe. To nan ma wai akwai shugaba ashe. To a musulunci dai ko ku uku ne za ku tafi, to ku ce wane kai ne shugabanmu. In ko kuka naɗa shi, ba ku isa ku saba masa ba, in dai ba umurta ku da yi saɓon Allah ba. In ya ce mu tsaya mu yi sallah nan, to ku tsaya ku yi sallah. Wato saba wa shugabanci ba ƙaramar matsala ba ce ba. Ita take sa mutane su samu tasgaro ko a yaƙi ne. Haka nan kuma a lamari na duniya sai a samu tasgaro saboda saba wa mai shugabanci. Sannan Annabi ya ce wa man asa amiran faqad asani, duk wanda ya saba shugabansa to ya saba mini. Allah ya sauwaka. Wa qawluhu, faɗin sa har yanzu ya ce innal jannata hurrimat alal anbiya'i ko kulluhum hatta adkhuluha, wa hurrimat alal umam hatta yadkhuluha ummati. Kai ka ji dan Allah, mu fa in gatan Allah ne fa. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal jannata, tabbas ita aljannan nan da ake gaya mana, hurrimat alal anbiya'i kulluhum, duk annabawa za a hana su shiga aljanna. Ba hurrimat har abada bace, za a hana su shiga aljanna hatta da kaltu, sai na shiga sai su biyo ni. An fahimci magana? Tunda shine jagoran annabawa, shine jagoran manzanni, shine jagoran al'umma gaba ɗaya. To hatta annabawan ba za su shiga aljanna ba sai Annabi ya wuce, sai su biyo bayansa. Mu kuma al'umma manzon Allah ya ce hurrimat ala umma ala umamin, an haramta aljanna kuma ga al'umma kaf da suka gabata can baya, annabi, jama'ar annabi wani, jama'ar annabi wani, da wani da wani, duk al'ummar su, ba fa annabawan ba, al'ummar su.
Yace hatta tadkhulaha ummati, kaji, har sai mun shiga. Allah ya taimake mu. In mun shiga, sannan sai a kawo dukkan sauran al'umma su kuma su biyo bayan mu, insha Allah. Kaga ashe mu ƴan gata ne ba ƙarami ba. Yadda manzon mu yake da daraja, haka Allah ya mana daraja mu ma. Kamar yadda muka karanta aya baya ko, kuntum khayra ummati. Saboda haka ashe kenan mu ma al'umma ne wacce take tana da fifitayya akan sauran al'ummu da suka gabata. Sannan sai ya ce wa qauluhu, faɗin sa, idza kana yawmal qiyamati kuntu imamal anbiya wa khatibuhum wa sahibu shafa'atihim wala fakhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmal qiyamati, idan tashin alqiyama, ma'ana ranar tashin alqiyama ta zo, to kuntu imamul anbiya'i, ni ne shugaban annabawa, wa khatimuhum, ni ne kuma cikamakin annabawa, wa khatibuhum, ni ne mai kuɗubarsu, ma'ana ni ne zan tsaya kan minbari in yi magana, in yi jawabi, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Wa sahibu shafa'atihim wala fakhara, ya ce kuma ni ne ma'abocin wato ainihin ceto, amma fa na faɗa ba da alfahari ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Ku ji annabi da ya wannan magana sai ce ba da alfahari ba fa na faɗa, wato fayyace abu ne don ku gane. Yanzu da ba faɗa ba za mu ji ne? Da ya yi shiru da ba mu ji ba. Shi yasa shi ita karantarwa ta addini gaba ɗaya kowace ba a ɓoye ta, ba a ɓoye ta, ana fayyana ta saboda mu ‘yan baya mu ji mu gane, mu fahimci menene ake nufi. Wa qawluhu alaihi salam, faɗin sa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce ana sayyidul waladi adam yawmal qiyama wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru yawmal qiyama wa awwalu man sha'a wa awwalu shafi'un wa awwalu mushfa'un mushfa'i mushaffa'i. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidul waladi adamu yawmal qiyama, ni ne jagoran ƴaƴan Adamu kaf ranar tashin alkiyama. Duk halittun duniya na ɗan adam, ƴaƴan Adamu da za a kira su ƴaƴan Adamu, to ni ne shugaban su. Sannan wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabru yawmal qiyama, ni ne kuma farkon wanda kabari zai buɗe sai in fito. Da an yi busa na fita ɗin nan, to shikenan, ni ne zan fara fita, ni ɗaya tukunna, sannan sauran annabawa su biyo, sauran masu waye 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 waye, kowa ma ya fito kenan. Kamar yadda ka san tsiron da yake tsirowa daga ƙasa, haka za mu ta fitowa. Wa awwalu shafi'in, ni ne kuma farkon mai ceto. Wa awwal mushaffi'in, ni ne wanda za a bawa ceto kuma farko a ranar tashin alkiyama. Sai an bani in ceci wanda zan ceta tukunna kamun a bawa wa'yansu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Nan za mu tsaya ne. To saboda haka idan muka lura, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi ne wanda yake mai daraja ba 'yar ƙarama ba. Dalilinsa kuma mu ma muka zama al'umma waɗanda suke ba ƙananan al'umma ba, waɗanda Allah maɗaukin sarki mana daraja ba 'yar kaɗan ba. Ashe lokacin da duk kaga mutum ya lalace, shi ya zubar da mutuncinsa. Amma aslan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta gari, wacce Allah maɗaukin sarki zai bata matsayi wanda yake mai girma ranar tashin alƙiyama. To amma yanzu duk abin da ake faɗa ɗin nan, wa'anda ake ce al'ummar annabin, wa'anda fa suka bi manzon Allah ake magana. Ba wai yanzu da muke mu ne al'umma annabi shikenan duk mun zama nagari kenan? A'a, cikin masu sallan ma za a tace wasu a zubar, bare kuma wanda bai tinkari sallar ba gaba ɗaya. Allah ya sauwaka. Ga cikin al'umma annabi amma yaƙi ya koma wata al'umma daban wacce ba ita ba, kuma don haka kaga zai shiga mai wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kare mu. To za mu yi matsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sani albarka, kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu.
Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka taimake mu da ka azurta mu da lafiyar da ikon ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Allah, 'yan kasuwa, manoman, masu sana'ar hannu, ma'aikatan mu, duk wanda suke ƙoƙarin rufawa kansu asiri da iyalansu da iyayensu, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, muna roƙonka Allah ka gyara mana su. Masu cutar al'umma ta kowane irin ɓangare, masu gyaruwa daga cikinsu, Allah ka gyara mana su. Waɗanda ba za su gyaru ba, muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة. اللهم أنت العفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.